Barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo da zan yi a wannan dare, zan yi muku bayani akan yacce ake bincike, yacce mutum zai ɗauki coins ya yi binkicen shi a cikin Aave.ai. Aave.ai wata exchanger ce, ko a ce wata kasuwa ce wacce mutum zai take tana ɗauke da wallet, sannan tana ɗauke da kasuwannin DEX a ciki, wanda mutum zai iya yin analysis akan coins. In ya gama analysis, sannan ya siye shi a cikin wannan kasuwa. Mu dai abin da muke buƙata da ku masu bibiya ta a wannan channels, idan ka zo kai sabo ne ka kalli bidiyon mu, kai mana subscribing, kai mana liking, kuma ka yi share saboda wasu su amfana da wannan abu da muke yi. To yanzu da farko za mu shigo Aave.ai. Ga Aave.ai nan. Wannan ita ce Aave.ai. Nan an ce home ko home an ce sa gani. Wannan abin da ake nufi wajen home ɗin nan, hot aka ce hot, wa'innan su ne wanda me suke trending, kamar suke trending a cikin Aave.ai kenan ko. Sannan nan aka ce times 100. Idan kana so ka ga coins da suka yi times 100, times 100, nan gurin ka taɓa, gashi nan shine coins, za ka ga coins da suka yi times 100. Ka gani? Bara mu taɓa ka gani. Ka gani? Wa'innan coins ɗin su ne a tarihi suka taɓa yin times 100. Sannan kuma me idan su ne coins da suka taɓa yin times 100. Nan kuma BN Alpha ana nufin coins da suke a cikin Binance Alpha, Binance Alpha, wanda suke a cikin kasuwar Binance Alpha kenan. Nan kuma Xstock ana nufin irin kamar su Tesla da shauransu. Bara ka taɓa ka gani, za ka ga tokens wanda mai su ne a cikin Binance Alpha. Ka gan su nan, aka yi listing ɗinsu a cikin Binance Alpha. Ka gani? Ga su nan, za ka gani wa'innan su ne, za ka ga su nan wasu akan BNB suke dai da shauransu. Nan kuma X stock, X stock kamar irin su me da BD, NVDX, ka gani, $180, irin su Tesla X da shauransu dai. Sai kuma gainers. Idan aka ce gainers, su ne kamar wanda me suka yi plus ko suka yi plus, suka yi plus, suka yi plus. Nan kuma an sa new, sababbi kenan waɗanda aka ƙirƙira ko sababbi, new ko. To yanzu abin da nake so ka fahimta shine, ya kai mai bibiya ta, nan kuma an sa market. Idan kana so ka zo market, ga market nan, nan trending coins, waɗannan su ne suke trending a yanzu. Nan kuma an sa new. Idan kana so ka ga sababbin coins da ake ƙirƙirowa yanzu, wanda suka haɗar da wanda ake ƙirƙira daga kan Solana blockchain, da wanda ake ƙirƙira daga kan Binance Smart Chain, da wanda ake ƙirƙira daga Base, da wanda ake ƙirƙira daga Ethereum da shauransu dai. Nan kuma aka sa for meme. Me ake nufi da for meme? For meme shine gurin da ake ƙirƙiro coins ɗin da suke kan Binance Smart Chain. Shine for meme, gurin da ake ƙirƙiro coins ɗin da suke kan Binance Smart Chain ko, shine for meme. Dan Allah ku fahimci wannan. For meme shine gurin da ake ƙirƙiro coins ɗin da suke kan Binance Smart Chain. Su ne kamar a ce a Solana a ce pump.fun ko kuma bonk.fun, to suna su sunan gurin for meme. Sannan za ka ga dukkan tokens ɗin da aka ƙirƙira daga wannan guri, ƙarshen address ɗinsa yana ƙarewa da 444. Za ka gani, ku kula da kyau za ku gani. To yanzu idan kana so, nan iya coins ɗin da aka ke ƙirƙirar su, ka gani, ga su nan, za ka gani wasu ga su hours 2 da ƙirƙira, wasu dragon, ga su nan dai sunansu da dama. Ka gani, ga su nan, wasu sun yi minus, wasu plus suke yi. To nan kuma idan ka zo, ga shi pump.fun ko, aka ce coins ɗin da ake ƙirƙirar su daga pump.fun, ga su nan, wasu 15 minutes da ƙirƙira, wasu kuma ga su nan 15, ga su nan dai, ka gani, wasu sun yi minus 5, ga su nan dai. Wanda wannan su ne coins da ake ƙirƙira daga pump.fun. Nan kuma me kenan? Pump live, su ne coins da suka zama live kenan, kamar suka yi graduating daga me pump.fun, suka zo kamar su ne suka zama pump swap. Sai kuma bonk.fun. Nan kuma gurin bonk.fun ne, coins ɗin da aka ƙirƙire su daga me bonk.fun ko. Sai kuma nan gun aka ce xstock. Xstock kamar yacce na yi muku bayani, su ne kamar su Nvidia da sauransu. Alaikum salam, a da lafiya. Sai recently verified ko. Sai nan gurin kuma aka ce CTO. CTO ana nufin coins da suka zama community take over, community suka yi taking ɗin over ɗin wannan coins ɗin.
To wannan shine a taƙaice rarrabe-rarrabe da suke cikin pump.fun. Nan kuma gashi aka ce soon. Me ake nufi da wannan soon ɗin? Ana nufin na farko nan an ce new, wanda suke sababbi ake ta ƙirƙira. Wannan kuma me an ce soon, ana nufin sababbi da ake ta ƙirƙirar su. Nan kuma ana nufin coins ɗin da me suke ƙoƙarin yin graduating wajen soon ɗin nan. Nan kuma graduated coins da already suka graduated, ga su nan za ku ga wasu mintuna kaɗan da yin graduating ɗinsu ko. To nan kuma aka ce popular, ga shi nan dai. Wannan kuma ga su nan popular coins, su ne su XRP, su Doge, su Toncoin, su ADA, su SHIB, su RAP BTC da sauransu dai ga su. Wannan su ne coins wanda suke masu utility, ba wai shit coins ba. To yanzu muna cikin kasuwa, mun zo market ko market. Nan kuma aka ce trades, idan kana so ka siyi coins kenan. A misali kana da already wannan ɗinka, a ka ji shi da suna, kana da SOL ɗinka ko kuma sauran sa dai. Nan kuma aka ce discover, idan kana so ka gano wallet ɗin, ka ji shi da suna, kana so ka gano wallet ɗin Calls ko kuma kana so ka gano wani coins da Calls ya shiga. Nan kuma shine wallet ɗinka, gashi nan idan mutum yana so ya yi amfani da wallet ɗin shi. To yanzu za mu ɗauki coins guda ɗaya, za mu yi amfani mu yi analysis. Za mu zo market, za mu ɗauki coins wanda suke kan Solana blockchain. To wai a taƙaice ma abin da nuna muku ba, yaya ake canja chain. Yanzu kamar a ce coins nake so iya na kan Sol, kaga nan gashi, sai ka taɓa Sol, sai ka taɓa Sol. Idan na Ethereum ma kake so, shi ma haka, sai ka taɓa ko. Idan na me BSC kake so, shi ma sai ka taɓa. To yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki coins, a misali za mu ɗauki wannan gold coins ɗin nan mu yi analysis a kan shi. Gashi nan na riga da na taɓa shi, wanda mai wannan coins ɗin gashi za ka iya yanzu yana 1 minute time frame. A misali at least mu sa shi a 15 minute time frame. Gashi mun sa shi a 15 minute time frame gashi. To a ce ma eh, mu sa shi a 15 minute time frame ɗin shi, ka gani gashi nan time frame ɗin shi. To in kuma a 1 hour muka sa shi, gashi mun sa shi a 1 hour time frame ko mun sa shi, mun tsuke chart ɗin shi. To yanzu abin da zaka fara dubawa a nan, idan ka zo gashi nan ya kasu kaso uku. Nan akwai market, nan ita ce market kenan. Nan kuma akwai holders, su ne yanayin wanda suke riƙe da wannan coins ɗin. Nan kuma akwai details, ƙarin bayani. Sannan akwai risk assessment, irin risk ɗin da take hatsarin da wannan coins ɗin yake tattare da shi. Yanzu gashi saboda coins ɗin ya kai kusan kwana ɗaya da wani abu, mun bar shi a 1 hour time frame. To yanzu abin da zaka fara dubawa shine a nan gurin gashi an sa CMF. Me ake nufi da CMF ɗin nan? Ana nufin market cap kenan, market capitalization, wanda shine 2.6 million market cap wannan coins ɗin yake da shi. Sannan wannan volume, dama an ce maka in dai ka zo kana yin analysis ka tabbatar volume ya fi market cap da yawa. To wannan coins ɗin gashi nan yana da volume 7.76 million, wanda me volume ɗin nan ya ninka market cap wajen sau uku. Sai kuma makers, 24 hours makers, waɗanda suka yi transactions akan wannan coins ɗin mutum 12,522. Kaga akwai makers da yawa kenan ko. Sai kuma me, sai transaction. Sannan an yi hada-hadar ciniki na siye da siyarwa akan wannan coins ɗin so 65,866 ko. Wannan shine abin da aka fara dubawa a nan gurin. Sannan me, bacin ka duba wannan abun, abu na biyu da zaka kalla, zaka kalli volume ɗin, zaka kalli chart ɗin shi, ka ga yaya chart ɗin wannan coins ɗin ya fara. Ka ga me wannan coins ɗin gashi all time high ɗin shi sai da ya taɓa kaiwa 6 point something million, amma yanzu yana 2 point something million. Sannan kuma me ya chart ɗin yake? Chart ɗin shi yana da kyau, babu problems na scam da shauransu. To bacin ka duba wannan abun, abin da zaka zo ka duba, sai gashi an sa holders, sai ka taɓa top holders. Abin da zaka kalla a nan gurin, zaka kalli me na farko, kaga aka sa smart traders kenan. Smart traders, su waye smart traders? Smart traders wasu nau'ikan traders ne, ko kuma a ce whales ne ko.
Ko a ce KOLs ne wanda suke yin trading, suna amfani da ilimi matuƙa, sannan suna amfani da trading plan, suna amfani da risk management, sannan suna amfani da technical analysis da dukkan wani abu wanda me ake buƙata yayin yin trading don su yi nasara a wannan kasuwa. Su ne smart traders. Sannan sai waye KOLs? Akwai KOLs su ma guda shida. Nan wani guri ne da in ka shigo za ka tsaya ka kalla ma su waye ma a cikin coins ɗin. Sannan KOLs guda shida, su waye KOLs? Su KOLs ana nufin mutane da suke da matuƙar ilimi a crypto space, ko kuma wasu influencers ne wanda suna da Telegram channels, wanda idan suka tashi kafin coins a yi hyping ɗin shi, sukan ɗauke shi su kai wa wannan channel ɗin nasa su a matsayin opportunity saboda su samu XX daga cikin wa'innan wannan coins ɗin. To kaga a nan gurin, a wannan gold coins ɗin, an ce maka akwai smart traders mutum biyu, sannan akwai KOLs mutum shida, sannan akwai kuma me whales mutum huɗu. Whales, su waye whales? Whales ana nufin mutanen da suke a wallet ɗinsu akwai SOL, akwai USDT ko SOLs ko wasu asset wanda mai darajarsu ya fara daga dala 1,000 zuwa dala dubu, daga dala 100,000 kai abin da ya sama, su ake cewa whales. In dai kana da dala 100,000 a cikin wallet ɗinka, dala 200,000, miliyan 3, dala miliyan 7, 1 billion, ana nufin me kenan? Ana nufin kai whales ne, ko kai whales ne kenan. Sannan me sai aka ce akwai insiders. Insiders su ne wanda me kafin a ƙirƙiri coins suke zuwa su samu wata masaniya akan wannan coins ɗin. To wannan akwai insiders mutum 11 a cikin wannan coins, mutum uku. Sannan su waye phishing? Phishing wasu irin nau'ikan traders ne wanda za su sai coins. Idan suka sai coins, sai su je X, Twitter, sai su ta hyping ɗin coins, sai su sa Telegram channel na ƙarya wanda me idan kai join ɗinsa, idan da bot kake trading, za a iya kwashe maka kuɗi ta dalilin su ne phishing. Akwai mutum 33 a cikin wannan coins ɗin. Sai dev. Dev ɗin mutum 11 ne wanda suka ƙirƙira. Sannan bonding club suna da coins ya kai guda 50 wanda me suka yi bonding ɗinsu. Ko? To yanzu abin da aka yi a nan, bacin ka zo nan, za ka tsaya ka kalli percentage nawa top holders ɗin suke riƙe da shi. Holders ɗin, percentage nawa top holders suke riƙe da shi. Ko abin da ya kamata ka tsaya ka kalla kenan. Percentage nawa top holders suke riƙe da shi, saboda me za ka duba kuma ka ga holders nawa ne. Sirki holders ɗin, ka tabbatar coins ɗin ya mori community. To bacin ka duba wannan, ka ga wannan duk KOLs ne, duk sun riga da sun siyar da coins ɗin. Shi kansa dev ɗin da aka duba ya riga da ya siyar. Insiders ɗin ma suna da masaniya, sun riga sun yi taking profit. To bacin ka duba ka tabbatar percentage ɗin da top holders suke riƙe da shi daga wallet ta biyu, wanda wallet ɗin liquidity abin da bai kai gaba ɗaya mai 10% ba zuwa 12%, sai ka zo wajen details. Wajen details. Wannan details ɗin menene? Kamar bayani ne wanda ya ƙunshi suna da kuma address ɗin coins ɗin nan da total supply ɗin shi. Sannan kuma me gashi nan da AI summary. AI zai maka summarizing ɗin abubuwan da suke kamar trending da abubuwan da ya kamata a ce mutum ya kula da su akan wannan coins ɗin. Kaga wannan shi ma wani development ne, gashi nan AI summary. AI summary na riga da na za nan suna, ko nan contract address, nan supply, sannan nan AI summary. Ko sannan aka ce the gold coin has gained attention for potential profit. Gashi nan abubuwan dai da yake gaya ma, duk da dai ka san AI yana ƙarya. To bacin ka duba wannan details ɗin, nan gurin za ka iya zuwa ka yi searching ɗin shi a X. To abin da aka zo kai, sai ka zo wajen risk ɗin nan. Kana so akwai abin da ake cewa GoPlus security check. Wani site ne wanda ake duba security checks na dukkan wata smart contract. Gashi aka ce maka na farko, does not look like honeypot. Aka ce ba honeypot ba ne ba wannan coins ɗin. Honeypot ana nufin coins ɗin da zaka siya ba zai yiwu ka siyar ba, ko kuma ka siya ba haka. Sannan aka ce owner cannot tamper with balance. Shi wanda yake riƙe da wannan coins ɗin ba wai yana ba shi ya riƙe da balance mai yawa. Does not look like a proxy contract. Na uku kenan. Sannan aka ce wannan coins ɗin ba wai wani kwafi ba ne ba da aka ƙirƙira na wata contract address don a yi scamming ɗin mutane. Sannan no blacklist, babu wallet ɗin da aka yi blacklisting. Cannot mint, LP has burned. Ko aka ce liquidity ɗin shi an riga da an yi burning ɗinsa. Make sure ka duba wannan abu. Sannan sai ka zo nan top 10 holders gaba ɗaya, aka ce percentage 13% suke riƙe da shi. Excluded black hole.
Ka gane, 13% suke riƙe da shi. Sai kuma LP, ga liquidity wallet ɗin nan guda ɗaya, ita ce 100% an riga da an yi burning ɗinsa, ba za a iya zare shi ba. Sannan nan gurin kuma community trust, kamar comment ɗin da mutane suke yi akan coins ɗin. To nan kuma babu community. Sannan aka ce danger, babu danger a kansa, warning babu, unknown babu. Aka ce duk wannan babu. Ko ka riga da ka gani nan babu, ka kuma duba top holders. Sannan kowace wallet ya kamata ka bi ta ka gani yaya percentage ɗin da take riƙe da shi a Solscan IO, kamar yacce muka yi bidiyoyin mu na baya. To bacin ka duba wannan abubuwan, sai ka zo nan gurin, sai ka tafi kai searching ɗin shi a Twitter. Kana taɓawa nan gurin inda na taɓa, gashi nan, za ka yi searching ɗin gold coin a Twitter. Za ka ji me mutane suke faɗa, me normal mutane suke faɗa. Ka gani, gashi nan wani ma daɗa tallata shi yake. Ka gani, gashi, sai ka gani me ake faɗa, me ake faɗa, me ake faɗa akan wannan coins ɗin, gold coin ɗin nan. Ka gani, za ka yi ta bi ka gani me ake faɗa akan coins ɗin. Ka gani, latest, ga inda kana so ka samu me sababbin bayanai akan wannan. Ka gani, ga wani ce "Gold coins is going strong." Gashi nan, sai ka ga me ake ce musu a comment, ana ƙaryata su ko zagin su ko menene. To bacin ka gama duba wannan abun, sai ka dawo. Abin da za ka yi a nan shine sai ka kwafi contract address ɗin, sai ka je Telegram. Akwai abin da in ka kwafi contract address ɗin, sai ka je Telegram, sai ka je Telegram. Idan ka je Telegram, abin da aka duba a nan a Telegram menene? Za ka duba bundles, iya bundles za ka duba. Idan ka duba bundles, idan ka duba bundles, za ka duba bundles ne a Telegram. A Telegram bundles za ka duba. Bara mu yi amfani da Trench Radar, bara mu yi amfani da Trench Radar Scanner. Za ka duba bundles. Idan ka duba bundles, ka ga babu bundles, sannan kuma ka ga dev ɗin yawa, ka gani aka ce maka overall no bundles. Ka gani, duk sun riga da sun siya, babu bundles kwata-kwata akan coins ɗin nan. Sannan creator risk profile, total created coins huɗu ya taɓa ƙirƙira. Ka gani, held 00, baya riƙe da kowane percentage, ya riga da ya siyar. Gashi nan advanced bundles analysis, babu bundles akan shi, babu bundles. To abin da aka yi, sai ka dawo ciki. Idan ka dawo ciki, abin da aka yi, sai ka dawo market, sai ka zo sai ka sami entry. Ka gani, ka ga yanzu a nan gurin, idan ka kalla a nan gurin, za ka gani, ka ga a nan gurin a support yake, yana so ya juya daga nan gurin ko gashi nan gurin. Sai ka ce to menene? Sai ka duba ka gani a support ɗinka, ai a 2 point something, a 2 point a nan, ko ka ce a nan ya kamata ka tsana inda dai ya kamata ka tsaya ka samu ka shiga kasuwa a nan gurin. A nan ya kamata a ce ka riga da ka shiga kasuwa. Gashi nan ma za ka gani ana ta shiga, ana ta shiga. Gashi nan wannan yanayin transactions ne na baya da sauransu. Shi ma yana da amfani ka ringa kallon yanayin yacce mutane suke shiga. Sai ka zo sai ka zana entry ɗinka a nan gurin bacin ka gama tsara trading plan ɗinka. To wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace.